To idan muka duba, sai ga wani abu da ake ganin kamar wasu na ganin ci gaba ne, musamman abin da ya shafi fadar shugaban ƙasa ta za ta kulla wata yarjejeniya. Ana ganin arewacin Najeriya na fama da matsalar rashin tsaro, sai aka ce to za a zo a girke sojojin Faransa domin magance wannan matsaloli na tsaro. Ban san a iya cewa 'yan arewa su gode ma shugaban ƙasa irin wannan tagomashin da zai kawo musu?
Babu wanda ya yarda da shi, babu wanda ya yarda da tsarin shi sai waɗanda suke tare da shi. Mu muka zaɓe shi, mun yarda da shi a lokacin da aka taho zaɓe, amma mun gane kuskuren inda yake, kuma muna fata Allah taimake mu mu gyara shi. Kana jin maganar nan? Ai magana ka kawo Faranshi a cikin ƙasarmu, ai dama magana ce kamar ka ce ku kwanta mu yanka ku. Wallahi tallahi gara ka ce ku kwanta mu bi ku mu yayyanka da ku da 'ya'yanku, domin tozarci ne, domin su mutane ne tun daga wato mulkin mallaka da suka fara. Ka kawo min ƙasa ɗaya da Faranshi ta taimaka wadda ta zauna lahiya. Yanzu munan Ingila ta rene mu, ko babu komai Ingila da ta ban mu, ai mun samu dama, mun samu dama barinmu da ta yi. Dama da muka samu, mun yi abubuwa na 'yancin kanmu. Mu ne muka lalata ƙasarmu da kanmu. Ko Ingila dai ta ban mu, ko da akwai hannunta ta ɓoye ne ta bayan gida. Amma ka gaya mun ƙasar da Faransa ta rena a Afirka wacce take iya tsayawa da ƙafafuwanta kamar yadda Najeriya ta taɓa zama da ƙafafuwanta kamun mu samu shugabanni marasa kishi. Da Najeriya in ta yi magana, kamar yadda Amerika za ta yi magana ake jinta a duniya. Mun sha zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya da ECOWAS, ba ECOWAS ba, waccan babba ya take, Afirka menene? OAU. Mun sha zuwa mu yi magana ta tabbata kuma a tsaya a kanta, duniya ta bi ta. Kaga ashe mun taɓa tsayawa da gindinmu da ƙafafuwanmu. To amma wannan tsari na shugabancinmu na zalunci da shugabanninmu da cin hanci da rashawa da lalacewa, ita ta jawo muka rasa darajarmu a duniya. Har ita ta jawo wani da zai tafi shi kaɗai. Ai da dokar ƙasa ka kawo, ya ta ce in kana so ka kawo sojojin wata ƙasa a ƙasarka, ai sai ka bi ta hanyoyin da doka ta shimfiɗa. To amma kamar yadda na gaya maka, ba mamaki ba ne tunda ba bin doka ake ba. To amma ko babu komai, ina kira ga Arewa. Farko dai waɗancan 'yan majalisa namu, mai masu fatan alheri, mai masu addu'a, kuma su ku ɗauka Arewa za su ci nasara su yi dokar. Ku ɗauka Arewa wannan mutum na so ya kawo sansanin sojoji na Faranshi a Arewa, ai duk goro ya bamu na godiyar abin da muka yi masa. Kuma ku sani mu mun yadda da cewa idan kai alheri sai aka bi ka da sharri, to mun yadda Allah zai taimake ka. Amma ya Allah zai taimake ka? Sai ka tashi tsaye. Ba ina kira mai faɗa ba, domin ba mu da ƙarfin faɗa da shi, amma ina kira ga mu natsu yadda suke tsayawa su natsu su yi shiri. To ina kira ga Arewa mu natsu mu shiri, mu kira mutane mu zauna, mu zauna mu yi shirin yadda za mu fuskanci duk ƙalubalen da suke kawo mana. Yaya za mu yi shiri mu karɓi gwamnati? Yadda ya karɓi gwamnati, ai shiri ya shekaru ya, kuma mu mun sani domin akwai abin da aka yi da mu tun muna matasanmu. Saboda haka tsayawa suka yi, suka natsu, suka yi shiri, suka karɓi gwamnati kuma da manufa. Manufar tasu ita ce suke ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya. Muka zo muka samu gwamnati wadda ta wuce ta Muhammadu Buhari, Allah ya ba mu ita, shekara 8 babu manufa, babu wani ƙuduri na alkhairi a tare da mu wanda muke so mu yi ma kanmu ko mu yi ma ƙasanmu. To yanzu ko mun shiga jarabta ta Allah, saboda babu damar da Allah bai bamu ba. To yanzu muna shiga jarabawa ta Allah. To yanzu sai mu yi haƙuri, sai mu zo mu zauna, sai mu ga ya za mu yi mu karɓi mulkin nan ta hanyar da doka ta yarda da shi.
Ya za mu yi darajar mu ta arewa ta dawo ta hanyar da doka ta yadda da ita? To idan ba wannan abubuwan muka yi ba, ba za mu ƙwace kanmu ba.